Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa 'yan Nijar, ku tsaya ku ji abubuwa guda huɗu da suke faruwa a ƙasarmu a halin yanzu. Abu na farko, a yau ne shugaban ƙasarmu mai girma mai daraja General Abdurrahman Tchiani yake ganawa da jakadu na sassanin duniya guda takwas, irin ƙasashen waje da kuma na gida. Ƙasashen waje irin Amerika, Indiya, Jamus, nan irin ƙasashen gida irin su Burkina Faso, irin su Sudan, irin su Ghana. Jakadu dai guda takwas za a zamna da su a yau. Ba mu san me za a tattauna kan shi ba, wallahu a'lamu. Allah ya sa a tattauna alkhairi da kuma abin da zai zamanto ci gaba ga 'yan ƙasa. Yau ɗin nan abin yake gudana kuma a yanzu. Abu na biyu kuma, akwai wasu 'yan jarida guda biyu da shugaban ƙasa ya sa aka kame su. An yi nasarar kame su, wasu 'yan jarida ne da suke da wani gidan rediyo Sahara a can cikin jihar Agadez. Sun hitar da wani rahoto ne cewa wai Nijar ta yanke alaƙa da ƙasar Rasha. Kamar yadda ta yanke alaƙa da Faransa, da Amerika, da Jamus, da ina ne da ina ne, to yanzu kuma ta yanke alaƙa da ƙasar Rasha. To wannan rahoton da suka hidda shi yasa shugaban ƙasa ya sa aka bibiye su a ƙa'ida ta tsaro har aka kamo su. Wannan abun ya yi kyau, kuma muna fatan Allah ya nuna mana ranar da aka kame mai dalili. Wannan kuma izina ne zuwa ga waɗanda suke cewa za su hito zanga-zanga 24. Ku kya kunya, ku kya halaka, ku kya wahala, za ku ja ma kanku bala'i. Saboda ya kamata shugaban ƙasa ya ɗauki mataki mai kyau a sanar da su abin da za a musu kamin lokacin ya yi don su kiyaye. Sa'an nan doka da aka sa ta hita da mai a cikin jarkoki, wannan dokar ta fara aiki, kuma wannan doka mai kyau ce. Ba a hita da man fetur a cikin jarka wanda ya wuce lita 50, sai wanda aka tabbatar da mai gaskiya ne da amana, aka san kuma ina yaka kai mai suwa yaka saida ma, sa'an nan a mai takarda in zai ɗauki sama da haka ya ɗauka. Kuma wannan ba zai hana a riƙa bibiyan shi ba a gano ina yake ga kai. To kun ga wannan ana ta ƙoƙari wajen kawo tsaro. Wanda ya ce ba a yi irin su mai dalili, 'yan siyasa ne masu ƙoƙarin ɓata wannan gwamnatin. Kuma 'yan Nijar, kar ku yadda, kar ku kuskura a ja hankalinku da irin waɗannan tatsuniyoyin da irin waɗannan ƙaryayyakin. Waɗannan mutanen bai ma kamata kuna sauraron su ba. Saboda mutumin da tun a farko, in ba ku mance ba, ya yi ta ƙoƙarin cewa a kawo hari, a babbake ƙasa, a ƙone sojoji, a ƙone talakawa, a watsa garin Yamai. Shi ne wai yanzu zai riƙa zakkuwa yana ƙirƙirar labaran ƙarya yana baku. Wallahi kwanaki ya ba da wani labari daga farkon shi har ƙarshe. Ni a da ina ɗan ganin kila wasu abubuwa da ya faɗi gaskiya ne, amma ranar da ya ba da wannan labarin, saboda abun a wajen mu ya faru, kuma ya zo ya ba da labarin daga farko har ƙarshe bai faɗi daidai ba, sai na gano cewa duk abubuwan da mai dalili ke gayi ƙaryayyaki yake ga ƙirƙirawa. Allah ya sa mu dace. Abu na ƙarshe kuma, doka da aka sa ta hana hita da dabbobi. Wannan dama ce gare mu da sauran 'yan uwa, ku yi ƙoƙari bana kowa ya samu ya yi sunna. Jama'a, layya da kuke gani sunna ce a addinin Musulunci wadda Allah ya sunnanta daga harshen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Alƙur'ani ya yi mana umarni mu yi. Kowa ya san inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar. Wannan wanhar ɗin layya ake cewa manzo Allah ya yi. To kun ga layya da muke gani ta hi zanen suna ƙarhi, ta hi layya, dabbar da za a yanke wajen layya ta hi dabbar ragon suna ƙarhi, ta hi ta lada. Saboda ta layya sunna ce, ta suna kuma mustahabbi ne. Amma da wahala ka ga mutum ya samu suna bai yanka dabba ba, saboda mun ɗauki wannan abun al'ada, in ba mu yi ba mun yi abun kunya. To amma kuma layya fa sunna ce wadda tana gaba da zanen suna. Saboda haka mu yi ƙoƙari, wannan dama ce muka samu. Za ka ga 'yan uwanmu musamman ƙauye, mutum ya yi kiwon rago ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, biyar. In wannan lokacin sai ya kai su kasuwa duka ya saida, ya siyo wasu ƙanana ya dawo, amma babu maganar na layya. Kaga wannan dai ba zai ce bai da damar da zai layya ba ko? To wannan tsarewa da aka yi aka kange iyaka, duk da an ɓata ma wasu rai masu wannan sana'a. Yanzu ne su kuma za su tasu masifar za ta tashi da zage-zage. To wannan dama ce muka samu, kowa ya ƙoƙari ya sai dabbar layya a yanka, a ci nama, a yi sadaka. Haka addinin Musulunci ya karantar da mu. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Allah ya zaunar da ƙasarmu lahiya, ya ba mu lahiya da zama lahiya. 'Yan uwanmu da suka shiga wani hali, Na ruɗewan ƙwaƙwalwa suke biyan junansu suna kashewa. Allah ya fahimtar da su gaskiya su dawo kan abin da ya dace.